Ƙarya da ɗan bid'a zai maka a duniya nan zaka ga kafirci ce. Shi kuma yana ganin karama ce. Sannan ga waƙi'i wuraren shekarar 1992-93 idan zan iya tunawa, muna wata makaranta muna karanta Alƙur'ani, sai ɗan mai makarantar sai ya shiga halwa ta wasu kwanaki, yana fitowa sai daina sallah. Wallahi na san shi, yana nan, iyayen duk suna nan sun sani.
Yayi musulmi kenan.
Aka fito aka ce to kai ya aka yi wani ka daina sallah? Ga sunansa a baki na amma ba zan faɗa ba saboda fiqhud da'awa. An gane wannan? Sannan kuma mala ya taɓa min gyara dan muna wani wa'azi, ka tuna wata shekara nan kamar shekara 10 baya da suka wuce a Kano, da nake ba da labarin wani shehu, ban san sanda na zagi uwatar ba. Mun gane wannan? Ya san na san shi wallahi, abin ya taɓa zuciya. Aka to kai aka daina sallah. Mu muna tare da shi muna tambaya sai aka daina sallah, ya ce to ai shi yanzu bai kamata ya bauta wani ba, shi ya kamata ya bauta masa. Kuma iyayensa suna nan suna ji. To wannan sai ka zo ka kore shi? Wannan sai ka zo ka kore shi? Haka kurin fa wani zai je yunwa ta daure masa ciki, idansa ya masa duru-duru, baya gani sosai, sai ya daga sama zai ce ga shehu can a wata. Sai ga mutane suna tahowa daga ƙauyuka, wani daga Bauchi, wani daga Gombe, wani daga Kaduna, wani daga Zaria, wani daga Sokoto. Min kulli fajjin amik. Ko wata mata tana can marata ta daure, al'ada ta ki fita, ta rikice, kawai sai ta duba sliding door din gidanta sai ta ce ga shehu ya fito. A zo a yi ta tururuwa gidan. Ina hankali yake a nan wajen? To ga kuma irin ƙarerai da ake yaɗawa da sunan karama. Wannan tun muna yara muke ji, wallahi ina shaidar da Allah subhanahu wata'ala akan abin da nake faɗa. Wallahi ban fi shekara 9 a duniya ba wannan abin ya fita daga cikin raina. Aqidar nan kwata-kwata na ji bana ƙaunarta. Kuma tun daga ranar da malamin ya karantar da mu hadisin da ke cikin Sahih Bukhari da Muslim, man ahdatha fi amrina haza ma laysa minhu, Allah ya sa mun wata ilhama da wani tunani a cikin zuciyata, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa, wannan hadisin shi kadai ya tasiri tun ina ƙarami wajen canja aqida. Tun ina ƙarami ina tuna ina primary aji 2 aka karanta min wannan hadisi. To sai kuma nake ta gwamawa da irin ƙarerayin da ake mana. Ce yayi wata mota ta taso daga Ibadan za ta taho Kano. Direban ya fara bacci, sai motar ta ringa giji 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 za ta faɗi, kuma ga direban bai rabe ne. Wasu na ta Allah Allah Allah, ana ta kiran Allah. A cikin motar akwai ƴan ɗariƙa, wasu kuma sai suka kira sunan Shehu Ibrahim, ya sai motar ta tsaya. Cak, an kira Allah ba ta tsaya ba, shi an kira shi ta tsaya. Sai direban motar tana tsaya, sai aka ga ya buɗe ƙofar mota, ya fito a guje, ya koma ƙasan mota, yana ta leƙawa, yana ta leƙa, yana ta leƙawa. Bai ga komai ba, sai da yana cewa masu kiran shehu ɗin nan, wane ne kuna kira ne wo? Ai shehu ne. Ai na gan shi lokacin da ya kama mota na ya sai da shi, na leka ban gan shi ba, ku kira min shi ya sha min albarka. Wa ya raga maka falala shehu, an rushe girman Allah. Ga labarin jirgi, ina da kun taba jin lokacin da ya hau jirgi wai mai ya kare ko? A to bidiya ƙaryar ta ta yawa, wai mai ya kare. To ana ne sai nake cewa to in har da akwai karamar me na hawa jirgin? In dai karamar ta Allah ce tabbatacciya ce, me na hawa jirgin? A akwai karamatul auliya. Malamin da ke fadar Annabi Sulaiman alaihi salatu wasalam ba wali ba ne ba? Annabi Sulaiman me ya ce?
Ayyukum ya'tini bi arshiha qabla an ya'tuni muslimin. Qala ifritun min aljinni ana atika bihi qabla an taquma min makamik. Kafin a gama zaman fada awa 2 awa 3 zan je in ɗauko maka gadan ka maka. Qala alladhi indahu ilmun min alkitabi ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Tunda balagar alqur'ani kimma ce, Annabi Sulaiman ba bai ce kawo ba, kawai sai Allah ya kawo fa'ul fasl. Falamma ra'ahu mustaqirran indahu qala hadha min fadli rabbi. Cewar hadha min fadli rabbi wannan ya nuna karama ce, sun mai da al'amarin zuwa ga Allah. To in har akwai karamar me na hawa jirgin? Ni inda yana da wannan karamar me zan tsaya bata lokaci na hawa jirgi? Ai duk inda zan je kawai shikenan qabla an yartar da ilaika tarfuk. Akar maka Allah, muna gama karatun nan sai dai bayan minti 2 in buga maka wayan ce ga na gama cin abinci a ɗakin Ummu Awwab a Kano. Ba shikenan ba? In dai akwai karamar gaskiya ce. Qabla an yartadda ilayka tarfuk ya kamata ta yi wannan aiki din. Ko kuma mu ga an yi irin ta Annabi Sulaiman, wali Sulaiman ar-riha guduha shahrun wa rawahuha shahr. Mun san akwai wanda a Kano shi da ya je ya samu wasu ƴan rufa idan suka damfare shi suka karɓe masa kuɗi. Ya tara jama'a ya ce yau zai tashi akan dadduma, aka zo aka yi dadduma ta ki tashi. Kai, da wannan dadduma ta tashi da an cuce mu. Wala ba mu san me za mu karantar ba mutanen garin mu su gane mu, su fahimce mu, wala ba mu sani ba. To haka abin yake cike da ƙarerai. Abin da muke ba da shawara a ƙarshe, ‘yan uwanmu.
Mutane za su so su ji me dalilin da yasa ake dangana ka da Nasibi.
A to, wannan suna ne kawai, shi ma ba sunansa ba ne ba, ina jin baka taɓa sani ba ko? So sunan ku shi baban namu.
Na gane.
Sunan ku ɗaya, sunansa Musa. Suna ne na kakanni, kakansa sunansa ana ce masa Sidi Musa, shi kuma sai aka sa masa sunan kakansa. Shine maimakon a ringa faɗar sunan sai ake ɓoyewa ake cewa Nasidi, amma ba wata alaƙa ta nesa ko ta kusa. Kuma alhamdulillah shi bai ma rayu akan wannan bid'ar ba. Bai rayu akan ta ba. A aje.
An ɗauka ko kai ma sharifi.
Aje ne nace ku aje. Mu masoya manzon Allah ne kuma mabiyansa sallallahu alaihi wasallam. Abu na ƙarshe abin da muke ba da shawara ga ɗaliban ilimi. Aiki ne ja a gare ku. Ko in ce a gare mu gaba ɗaya matsayinmu na almajirai. Wallahi babu wani abu da zami mu tsira daga waɗannan fitintunin irin abubuwa guda uku kaɗai. Na farko, neman ilimi. Ilimi mai suna ilimi, ba hayaniya ba, ba hargido ba, ba jayayya ba, ba musu ba. A'a, a je a zauna a gaban malamai a nemi albarkar ilimi, a karanta istilahat, a fahimci menene ma addinin. Abu na biyu, a tsarkake zuciya da gangar jiki. Ana tsarkake zuciya ne da ikhlasi, ana tsarkake gangar jiki ne ta hanyar bin Allah tuƙuru. Tashi ka ringa sallar dare, kana roƙon Ubangiji mai girma ɗaukaka fahimta a cikin addini, da albarkar da ke cikin addinin, da albarkar da ke cikin ilimin addini ɗin. Sannan abu na uku, ƙawata ilimin da ibada. Ibada ita ma kashi biyu ce, mu'amala ibada ce, motsawar gabbai ibada ce. Mu'amalar ka ta nuna cewa lallai kai musulmi ne wanda ya san addini, banda ƙarya, banda jirgi, banda yaudara, banda cuta, banda ha'inci, banda zamba cikin aminci, banda ci da addini, banda ci da ceto, banda kaza, banda kaza. Duk abin da ka san mummunar mu'amala ce, ka kautar da kanka daga wajen.